Fitacciyar jaruma a cikin masana'antar fina-finai ta Kannywood, Hafsat Idris, wadda a yanzu za a iya cewa tana ɗaya daga cikin matan da ke tashe a cikin masana'antar, ta bayyana matsalar da ta samu a lokacin da ta bayyana ƙudurin tana so ta shiga harkar fim a gidansu, kafin daga baya su amince mata. Jarumar ta bayyana hakan ne a lokacin da wakilinmu Muktar Yakubu yake jin ta bakinta dangane da matsalar wasu jaruman da suke samu a gidansu da zaran sun furta suna so su shiga masana'antar ta fim. Ta ce wasu daga baya sukan samu amincewar iyayen tasu, yayin da wasu kuma ba sa samun wannan amincewar ta iyayensu, don haka ko dai su bari ko kuma su su dinga yi ba tare da yardar iyayen nasu ba. Kamar yadda Hafsat Idris ta amsa mana da cewa dole ne duk wadda ta samu kanta a cikin wannan hali 'yan gidansu su ji ba daɗi. Hafsat Idris ta ce, "Ina nuna masu wannan fim ɗin fa sana'a ce, sannan idan kuka fita aiki waya ma baka samun damar ɗauka balle ka samu damar tafiya yawo. Kuma ina so mutane su sani harkar fim fa sana'a ce, sannan a kowace sana'a ta duniya akwai mutane na gari cikinta, sannan kuma akwai na banza. Idan ka kama mutuncin kanka, Allah zai tsare ka, saboda a harkar fim ba yaro, kowa ya san abin da yake yi. Idan kuma ka je da niyyar iskanci ne, wannan kai ka sani. Idan a wulaƙance ka je, kai ka wulaƙanta kanka kuma kai ka sani. Idan kuma ka tsare mutuncinka, ka kama kanka, ina da tabbacin Allah zai tsare ka, zai ka. Daga ƙarshe ta yi kira ga abokanan sana'anta da su tsare mutuncinsu a duk inda suka samu kansu. Allah ya sa mu dace. Amin.